Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Idan ban manta ba, karatunmu na An-Nahwul Wadih fi Qawaidil Lugha Al-Arabiyya, muna darasi na nawa ne? Ga aljumlatul mufida mun yi ta, ga ajza'ul jumla mun yi shi, ga taqsimul fi'l mun yi shi, mun yi alfi'lul mudari, fi'lul madi, fi'lul amr, duka mun yi. Mun yi alfa'ilu, mun yi almaf'ulu bihi, mun yi almuwazanatu bainal fa'ili wal maf'ulu bihi, mun yi almubtada wal khabar. So ina ganin karatunmu inda zai tashi shine aljumlatul fi'liya. So wannan karatun na aljumlatul fi'liya ɗin nan shine cikin sauƙi da mutum zai iya ganewa, shine duk jumlar da aka fara. Mun riga mun san kalma, mun ce kalma shine word, abu ɗaya. Idan mun ce jumla, sentence, kalmar da ta kai, maganar da ta kai kalma biyu zuwa uku zuwa sama, shi ake kira jumla. To duk jumla, sentence ɗin da aka fara ta da fi'ili, ya zan fi'ili ne farkonta, to ita ake kira jumla fi'iliya, kamar yadda za mu gani cikin misalai. Kamar yadda za mu gani. Dama muna farawa da ƙa'ida, muka ce alƙa'ida: kullu jumlatin tatarakkabu min fi'lin wa fa'ilin tusamma jumlatan fi'liyatan. Duk wata jumla da ta haɗu, ta hauhawa daga fi'ili da fa'ili, ana kiranta me? Jumla fi'iliya. Ita wannan jumlar, in dai aka haɗa ta da fi'ili da fa'ili, to ana kiran wannan jumla fi'iliya. Kuma an sani, kamar yadda karatu ya gabata, fi'ili da fa'ili ba su haɗuwa sai in an fara magana da fi'ili. Ta'arifin fi'ili da muka yi, mun ce alfa'il, ta'arifin fa'ili da muka yi, wanda ya aiki, mun ce alfa'ilu ismun marfu'un taqaddamahu fi'lun wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'la. Shi fa'ili suna ne abin wa raf'a, sannan aiki ya riga shi. Kaga sai ka faɗi fi'ili sannan ka faɗe sa, sannan ya yi nuni akan wanda ya aikata aiki. Saboda haka idan aka ce jumla fi'iliya ko aka ce ana neman fi'ili da fa'ili, to dole ka fara magana da fi'ili kamin ka kawo suna, kamar yadda za mu gani a cikin misalai. Misali, al-misalul awwal, ma ce lama'al barqu, walƙiya ta walƙa. Na biyu mu ce awadh-dhi'bu, awadh-dhi'bu, kura ta yi kuka. Yasqutu thalju, ƙanƙara tana faɗuwa. Yashtaddu bardu, sanyi yana tsananta. Iqtifil wardata, ka tsohure. Khudhil kitaba, anshi littafi. So idan muka duba wannan jumlan, muka ce lama'a, an ga fi'lu madun ne mabniun alal fath. Albarqu fa'ilun marfu'un ne, albarqu fa'ilun marfu'un ne. Haka nan awa fi'lun madun ne, yasqutu fi'lu amr, fi'ili mudari'i ne, dan cewa aka yi yana faɗuwa. Yasqutu thalju, ƙanƙara na faɗuwa. Yashtaddu fi'ili mudari'i ne shi ma, yana tsananta. Iqtif alwardata, kaga umurni ne, amri. Khudhil kitaba, ay khudh alkitaba, shi ma amri ne. So kaga kowace jumla daga cikinsu an fara ta da me? Da fi'ilai. Sannan suna ya biyo baya, shine albarqu, aldhi'bu, althalju, albardu, alwardata, alkitaba. Wannan dukansu fa'ili ne, su suka riga suka yi me? Suka yi aiki. Nan dama mun san fa'ili marfu'i ne kamar yadda yake da wurin albarqu, aldhi'bu, althalju, albardu. So amma nan me yasa aka ce alwardata, alkitaba? So su wannan mun ce iqtif, katso, shine fi'ili. Don haka fa'ili ne cikinsa yake, shine anta ake ja ciki.
Khudh alkitaba shi ma anta ake ji ciki. Dan haka da alwardata da alkitaba maf'ulun bihi ne su. Ba su ne fa'ili ba, fa'ili ɓoye yake a ciki. Kamar yadda na faɗa, ana cewa wal fa'ilu damirun mustatirun fihi taqdiruhu anta. Yawwa. So khulasatul qawl, ma'ana a taƙaice, dukkan waɗannan jimlolin sun fara da fi'ili, sannan fa'ili ya zo baya. Saboda haka sunan kowace jumla daga cikinsu jumla fi'iliya. Sai albahath a gurguje. Na'rifu mimma taqaddama anna kulla mithalin min al-amsalati as-sabiqa. Mun sani ga abin da ya gabata cewa kowane misali daga cikin misalan da suka gabata yusamma jumlatan mufidatan. Ana ambato ne jumla mai amfani. Li'annahu, domin shi, tarkibun, tarkibi ne, yufidu sami'a, da ke fa'idantar da mai saurare, fa'idatan tamatan, fa'ida cikakka. Wa idza ta'ammalna hadhihi al-jumal, idan muka lura da waɗannan jumlolin, wajadna kulla wahidatin minha, za mu samu kowace daga cikinsu murakkabatan min fi'lin wa fa'ilin, ta haɗu ne daga fi'ili da kuma fa'ili. Wa li'anna kulla jumlatin min hadhihi al-jumal, saboda kowace jumla daga cikin waɗannan jumlolin, mabdu'atun, ta fara ne bi fi'lin, da fi'ili, tusamma jumlatan fi'liyatan, ana ambatonta jumla fi'iliya. Saboda haka a taƙaice kenan wannan jumla fi'iliya ɗin. Idan mutum ya so, ga misalai nan da tamarin, tamrinat da aka kawo, mutum zai iya bibiya sai ya gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.